Ya ci gaba ne ma. Kaf ya ƙare rayuwar shi ne a gidan haya, two bedrooms flat yake kamawa. Matar shi ta zauna ɗaya, shi ya zauna ɗaya, falo kuma shine makarantar. A haka ya rayu. Da za a iya rubuta takardar neman taimako, za a iya ƙaddamar da gidauniya, za a iya zuwa ofishin ciyaman ko kansila, za a iya tafiya wurin minista, za a iya tafiya wurin kaza, amma sai ya kiyaye mutuncin shi. Ƙarshen rayuwar shi Allah ya azurta shi, ya rufa mai asiri. Allah ya azurta ɗaliban shi, ya rufa musu asiri. Yau duk abin da suke so, ba wani suke kai wasu ba kuɗi ya buga ba, su suke bugawa da kansu, suna da maɗaba'ar. Sarki ya tabbata ga Allah. Haka ne, alkawari ne Allah maɗaukakin sarki yewa duk wanda ya yi wa Allah aiki, sai Allah ya wadata shi. Ba zai yiwu kai wa Allah aiki Allah ya barka cikin talauci ba. Don hukumomi da kamfanoni, in kaya musu aiki, akwai fanco, akwai gratuity, akwai kuɗin sallama. To balle Allah, tun a nan duniya sai Allah ya biya maka bukatarka. Saboda haka, jama'ar musulmi, kun ji wannan magana daga Imamu Ahmad, ya ce hadisi shi ke fassara junansu. Da haka in ka samu wannan hadisin, to ka je ka ɗauko wancan ya fassara. Yanzu ga hadisin Abu Humaidin ina faɗi ko babu tahiya a ciki, kuma ya ce haka Annabi ke sallah, kuma dukkansu sun yadda. To yanzu ka ɗauki wannan hadisi ka ce za ka yi sallah, amma sai ka ce ba za ka yi tahiya ba tunda ba a ambata ba, sai a ce sallah ka bate ba. Me yasa? Sai a ce ga hadisin Abdullahi dan Mas'udin cikin Bukhari da Muslim, Annabi yana yin tahiya. Saboda haka ɗauko wannan hadisin sai ka haɗa su. Jama'a, kun fahimci wannan? Idan kun gane wannan, to yana daga cikin rigingimin da 'yan bid'a suke saka ku a ciki kullum. Sai su ce, to shi Albani da ya ce muku ku rinka yin jilsatul istiraha kullum a sallah, to yanzu ga wani hadisi an ce Annabi yana sallah, kun ga jalsatul istiraha a ciki? Ko kuma sai ku ce a'a. Sai ce to kun ga ba a yi kenan, ba kullum ake ba. To da sai a samu wani mai basira cikin ku sai ya raka shi cewa gaskiya ne malam, a cikin wannan hadisi babu jilsatul istiraha, don haka ba za a yi ba. Wata ran sai malam ya ji daɗi, sai ka ce to alaga ta malaye, a cikin wannan hadisi ina karatun Fatiha? Dan hadisin Abu Humaidin Sa'idi ma ba karatun Fatiha. Sai ka ce mishi to ala gafata malam, tunda babu karatun Fatiha a nan, ya nuna wani lokacin ba za a yi ba kenan. Wace amsa zai baka? Sai ce a yi ai karatun Fatiha akwai hadisan da suka tabbatar. Sai a ce hadis jilsatul istiraha ma akwai hadisan da suka. To da haka kullun sai an yi karatun Fatiha, to kullun sai an yi jilsatul istiraha, kullun sai an yi sallama, kullun sai an ɗaga hannu a sallah, kullun sai an kaɗa yatsa a sallah, kullun sai an runguma hannu. Saboda mai hadisan sun haɗu ne, sun haɗa sallah. Babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya kwatanta komai a sallah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan magana ka je ka duba ta, tana nan cikin Fathul Bari mujalladi na 2, tana nan cikin littafin Tamamul Minna, za ka samu gamsasshen bayani a kanta. Ibrahimu dan Sa'id al-Jauhari, malami ne daga cikin malaman farko cikin tabi'ai, yake cewa al-hadith idza lam yakun indi min mi'ati wajhin a'uddu fihi nafsi yatiman. Yace duk hadisin da na same shi, in ban samu mai hanya 100 ba, to sai in ce na zama maraya game da wannan hadisin, na zama maraya. Ka san maraya dai shine wanda ba uwa ko ba uba ko ba duka. Wannan hadisi ne in ban samu hanya 100 ba, kaji fa wannan ya rayu ne shekara 1300 da wani abu, ma yake cewa duk hadisin da bai samu mushi hanya 100 ba, sai ba zai bai ce maka ba zai aiki da shi ba, amma ya ce sai ya ji maraici, ash-shu'uru bin naqas, al-qalaq, sai ji to ai shikenan dai abin kuma dai Allah ya kiyaye. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Don haka dan uwa, dukkan matsalar da ka tashi za ka yi bincike a kanta, to kun ji ka'ida. To kun ga wallahi wani lokacin mun ji haushin waɗannan malamai na cikin gari waɗanda suke rusa abubuwan da muke karantar da ku.